Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda fitacciyar marubuciyar nan Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Hidaya kashi na 19. Mun tsaya inda kaka take cewa Umaru dama yau sati rabona da shi kuɗinsa, sai dai ya zo ya ƙarci zamansa ya fice. To ya ake so in yi da raina? Shirem ya taɓa baki ya ce, to ni ma bani da shi. Daga haka ya fita daga ɗakin. Kaka ta buɗe baki ta bisa da kallo. Can kuma ta ce, to kada Allah ya sa ka samu, marowacin banza kawai, solo biyo. Ko sauraron ta bai ba, yana fita sai ga momi ta shigo ɗakin. Ta zauna ta gaida kaka, kaka ta amsa za ta koma ban ɗaki. Momi ta ce, kaka, zan je gidanmu ne, Salima babu lafiya. Kaka ta dawo ta ce, to ba dole ba, yarinya sai gantalin duniya take, an rasa mai gaya mata gaskiya. Kamar abin arziki Amadu ya ɗauko ta kusan shekarar 12 da suka wuce, amma uwarki ta amshe ta wai autarta. To yau ina uwar taki take? Ka ba gashi ta tafi ta barta ba. Yarinya duk ta lalacewa, ya sani ma ko bin maza take. Da yanzu tana wajen Amadu har ya aurar da ita ta haifi 'ya'yanta. Momi dai bata ce ma kaka komai ba. Kaka ta ce, amma wannan ai ta fi ƙarfin kowa ma, yanzu ta zama abar tsoro. Na samu labarin ma ba kullum take kwana gida ba, wai ko? Miƙewa momin ta yi ta ce, to sai na dawo. Daga haka ta nufi ƙofa ta fita. Kaka ta ce, to Allah ma dai ya sa ba ciki ne da ita ba. Tunda cewa kika yi bata da lafiya, to a dawo lafiya Maryam. Momi dai ta yi wucewarta bata tanka ba. Bata tanka ba. Ƙarfe 10:30 suka isa Zaria. Shirin na kallon Momi da ke ta danne dannen waya. Ya ce, ina ne gidan? Ta ce, a'a, kawai ka samu waje ka ajiye ni, zan nemi a daidaita sahu. Kilan kana da lectures, kar in shiga haƙƙinka. Ya ce, sai 10 lectures ɗin. Momi ta ce, ba dai ni na ce ka aje ni ba? Wai bai kuma cewa komai ba, ya yi fakin. Momi ta sauka motar ta ce, to Allah ya bada sa'a. Ya ce, amin. Amma wani anguwar zaki? Ta ce, amma wani anguwar zaki? Momi ta ce, saboda ga ka ubana ko? Ya ce, a'a, I was thinking ko an jima zan zo in mai da ke Kaduna. Ta ce, a'a, zan samu motar haya. Daga haka ta tsaya da a daidaitanta ta shige. Ya tada motarsa ya wuce. A cikin adaidaitan Momi ta yi dialing number Sadiya ta ce, to ga fani na shigo Zaria Sadiya. Hajiya Sadiya ta gaya mata sunan wani filling station, wai ta jira ta a nan. Suna isa gidan man Momi ta sauka ta ba mai adaidaitan kuɗinsa, tana jiran Hajiya Sadiya. Bayan kusan minti 20 sai ga Hajiya Sadiya. Momi ta ce, kin face min kin fito gida, ashe baki fito ba. Hajiya Sadiya ce, wallahi hatsari mai muni akai kafin Jaji, shine ya haddasa go-slow. Momi ta ce, to Allah ya ji kan musulmi, yanzu ina muka nufa? Hajiya Sadiyan ta ce, tashar da za mu je mu hau motar garin mana. Wani adaidaitan suka samu ya kai su tasha. Momi sai cewa take, ni dai Allah ya sa kafin ƙarfe 4 za mu koma Kaduna. Gidanmu ne ma barista ƙarya na ce zan je. Hajiya Sadiya ta ce, gwara ke ai an san baki gida. To ni Alhaji bai ma san na fito ba. Momi ta biya musu kuɗin motar suka shiga, suna jiran ya cika a tashi. Tagumi Momi ta yi tana kallon ƙaton mutumin da ke gabansu. Hajiya Sadiya na zaune gefenta, ita ma tana kallon sa. Bayan kusan minti 10 mutumin ya gyara murya ya ce, to ga dai abubuwa da yawa na gani, masu kyau da marasa kyau. Da farko dai da fatan a shirye kike Hajiya Maryam, dan nan ba da daɗewa ba babban ɗanki zai yi aure. Momi ta kalli Hajiya Sa'adiyan da sauri, sannan ta ƙara kallon sa ta ce, aure kuma malam? Ya ce, ƙwarai kuwa, gashi na gani. Ta ce, to ni dai bai taɓa ce min komai ba. Mutumin ya ce, ita kuma wannan yarinyar makauniya na ga abubuwa da yawa tattare da ita da nake kan ganewa har yanzu. Sai dai a sarari na ga har mai gidanki na shirin fita da ita a ƙasar waje gyaran ido. Haka ne ko ba haka ba? Momi ta ce ta ce, haka ne wallahi. Ya ce, to nan da kwanaki kaɗan za su fita, kuma idanuwanta kam za su buɗe in dai an fitan. Sannan ita kuma wannan kishiyar taki na ga a gaba za ta zama ita ce kan komai a gidanki.
Dan yanzu ma maganar da nake miki, son ki ya ragu sosai a zuciyar mijinki. Kawai da yana zaune ne da ke ko saboda rabon tsakaninku. Amma yanzu wannan kishiyar taki ita ce gabansa, ita kaɗai yake gani. Sannan ita salanta za a iya kiransa da na makirci, don ba ta wani nuna ta damu da shi. Nan kuwa duk ƙarya ne. Momi da hankalinta ya mugun tashi ta ce, "Allah malam." Shiru yayi yana kallon ta da tiƙeƙen hancinsa. Hajiya Sa'adiya ta dinga buge ta alamar me yasa ta ce haka. Da sauri Momi ta ce, "Tuba nake malam, a yi haƙuri." Mutumin ya ce, "Ku fita ku dawo nan da minti 20." Hajiya Sa'adiya ta miƙe da sauri ta ce, "To malam, a yi haƙuri." Momi ma ta miƙe suka fita waje da sauri. Sakowa suka yi daga kan rock ɗin, suka samu ƙaramin rock suka zauna. Momi ta fashe da kuka sosai ta ce, "Kin ji ko Sadiya, dama ba na gaya miki har yau ni da barista ba kamar da ba. Tun da ya auren nan dama ko nema na baya yi. Kin dai ga abin da wannan makauniyar ta yi ma rayuwata ko? Ta dalilin ta ne fa dukka wannan abubuwan ke faruwa. Ita fa ta lalata min gidana, ita ta sa kishiya ta shigo gidana, har za a ƙwace gidan a hannuna. Ni yanzu me zan ma yarinyar nan in ji daɗi?" Hajiya Sa'adiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ba tuntuni nake ta bin ki mu zo nan ba kin ƙi? Yo ai Allah ma cewa yayi tashi in taimake ka. Gashi dai kin jiye ma kunnen ki komai. Amma bari mu koma ciki tukun mu ji sauran bayanin shi. Kuma Shurem duk rashin maganar nan nasa har wani neman aure yake yi, dama baki sani ba?" Momi ta share idon ta ce, "To ai sai yayi auren mu gani. Zai ma ajiye zancen auren nan ne? Ce masa nai ina son yayi aure yanzu." Hajiya Sadiya ce, "To ai shi na gani duka duka nawa yake da zai tsiri son yin aure?" Momi ta tagumi bata ce komai ba, don ba batun auren Shurem ya fi damunta ba ita yanzu. Suna nan zaune har minti 20 ɗin yayi, sannan suka miƙe suka sake gurgurawa can sama. Hajiya Sadiyan ta ƙasa da murya ta ce, "To ga mu mun dawo malam, da fatan ka huce." Bai ce komai ba sai bayan kusan minti 5 ya ce, "To yanzu me kuke son a yi akan lamarin? Ita dai wannan makauniyar na ga za ta warke nan ba da daɗewa ba, sannan za ta zame maki ciwon ido nan gaba ke Maryam." Momi ta maraice ta ce, "To malam, ya kaga ya kamata a yi? Ni so nake gaba ɗaya ta ɓace ɓat na bar na har abada kuwa. In son samu ne ma ni kada idan ya buɗe malam, ta dawwama a makance. Kai idan ma duniyar za ta bari gaba ɗaya ni dai oho, in daina ganin ta kawai. Sannan shi kuma wannan yaron nawa a yi ƙoƙarin ganin an dakatar da batun auren nasa, don ni ban shirya aurar da shi ba yanzu. Ita kuma kishiyar a yi duk abin da za a yi ta bar min gidana da mijina, in zama ni kaɗai ce a gidan. Kuma mai gidana na da uwa fitinanniya duk ta galabace mu. So nake in ita ma a raba ta da ɗan nata, ko biyayya ya daina yi mata, sannan a rufe bakinta gum ta zama kamar kurma ko bebiya. Ta ji kuma ba ta son zaman gidan namu, ta koma can gidan wan nasa har abada." Mutum ya ce, "To an gama." Hajiya Sa'adiya ta gyara zama ta ce, "Ni kuma malam a ƙara rufe min bakin mijina akan na da, duk da dai babu wata matsala yanzu, bai jin batun kowa sai nawa tun aikin da kai mini kwanaki, amma a ƙara min wani sabon yanzu yanzu dai." Mutum ya ce, "To a bani minti 15 a waje." Miƙiya duk suka yi suka gungura ƙasa. Sai kusan magariba Momi ta isa gida, don ma ba ita bace da girki. A ɗarɗar ta shiga falon tana ɓoye jakarta a hijab. Ganin babu kowa kusan da gudu ta yi ɓangarenta ta kulle ƙofar. Ganin su Rabi'a da Khadija zaune suna kallo falonta, ta shige bedroom tana amsa sannu da zuwan da suke mata. Ƙarfe 10 saura na dare Momi ta fito. Mami ce ta fito ɓangaren Abba. Momi ta ɗauke kai kamar bata ganta ba, ta shiga ɗakin su Sajida tana daga tsaye bakin ƙofar ta ce, "Sajida, me hana ki wanke min ban ɗaki yau?" Sajida ta miƙe da sauri ta ce, "Wallahi Hajiya na wanke tun da safe." Momi ta ce, "To tafi ki ga ban ɗakin da kika wanke, ki dawo ki same ni yanzu." Sajida ta fita ɗakin zuwa ɓangaren Momi. Momi na kallon Karime ta yi ƙasa da murya ta ce, "Zuwa 11 ko 12 ki taho ɓangare na ki same ni." Karime ta ce, "To Hajiya." Daga haka Momi ta juya ta wuce da sauri. Momi na falon ta zaune tana ta jiran Karime, sai ga ta kuwa ƙarfe 11:30. Karime ta kulle ƙofar ta iso kusa da ita ta durƙusa ta ce, "Gani Hajiya." Momi ta ce, "Yanzu ita makauniyar gun Rahina take ko gun kaka?"
Karime ta taɓa baki ta gyara zama ta ce, "Eh to, yau ta kwana ɗakin kaka, gobe ta kwana ɓangaren Rahinar, amma dai ta fi dai zama wajen kaka." Momi ta ce, "Ba na ga tana yawan shan shayi da ko shayi ba, ko ta daina?" Karime ta ce, "Yau har yau tana sha. Gwangwanin kayan shayin nata ma na ɗakin kaka. Ta sha da safe, wani lokaci har da rana, sannan ta sha da daddare." Momi ta ce, "To wani aiki zan baki. Allah ya sa ba za ki iya Karime." Karime ta ce, "Haba, me zai hana? Ai babu abin da ba zan iya miki ba Hajiya. Ke da kika riƙe ni tamkar yarki, ina zan samu haka banda wajenki?" Momi ta ce, "To ba wani abu ba ne, garin magani ne nake son ki juye a gwangwanin Milan gaba ɗaya, sai ki gauraya, don idan an sa a madara za a gane." Karimen ta ce, "Hajiya, amma ɗakin kaka fa kayan shayin suke, ba ɗakin uwar riƙonta ba." Momi ta ce, "To sai me? Ba tana sa ki share-share ba?" Karime ta ce, "Ta fi sa Sajida, komai Sajida take kira ta yi mata." Momi ta shiru, sai kuma ta ce, "Wane aikin take sa Sajidai?" Karime ta ce, "Irin su shara, goge-goge waje, sai wankin banɗaki." Momi ta ce, "Da yaushe take sa ta?" Kariman ta ce, "Da safe kaka haka take kiranta ta saka ta." Momi ta ce, "To gobe kafin ma ta kira ta zan aiki Sajidar, tana kiranta sai ki je ki ce ba ta nan, nan kuma za ki tambaye ta me za ki yi mata." Kariman ta ce, "To shikenan, zan yi iya bakin ƙoƙari na." Momi ta miƙe ta tafi cikin ɗakinta, sai ga ta fito da ƙullun maganin a ƙyallen atamfa, ta ce, "Gaba ɗaya za ki juye, kuma ki yi a hankali, kar ki bari ya zuba." Karime ta amshe ta tura cikin rigar mamanta ta ce, "To Hajiya, idan insha Allahu." Daga haka ta fice daga falon da sauri. Momi ta sauke ajiyar zuciya, ta kashe wutan falon, ta wuce cikin ɗakinta. Washe gari da safe, bayan Abba da Mami sun fita, kaka ta kwalo ma Sajida kira. Karimen ta miƙe da sauri tana taɓa mamanta don ta tabbatar kullun nan na nan, don Momi tun safe ta sa Sajidan ta bar gidan. Tana shiga ɗakin kakan da sallama ta ce, "Gani kaka, Sajida an aike ta." Kaka ta dinga kallonta daga sama har ƙasa, sannan ta ce, "Ni dai na ga jaraba, wai ke baki wanka ne? Kullum cikin naso kike kamar ɗan wake, mata ƙazama kawai, duk wari, me zaki min to da kika taho nan?" Karime ta yi ƙasa da kai ta ce, "Na zata aiki Sajidar za ta yi miki, shine na zo in yi." Kaka ta ce, "Eh lallai, da kuwa lalacewa ta same ni. A hakan za ki kama min aiki in je wata cutar ta kama ni a banza a wofi. Wai ma daga wani ƙauyen kike?" Karime ta ƙasa da kai ta ce, "Duguwa." Kaka ta ce, "Ko da na ji, to yi tafiyar ki, kar ki sake shigo min ɗaki da sunan zaki min aiki, ni ba gantalalliya ba ce. Bari Rakiyar ma ta dawo, zan ji ko meye sauran amfanin ki a gidan nan, tunda dai gani nan ina ma Dija komai, ke kuma ba sai a sallame ki ba." Karime ta juya da sauri ta fita tana waigo kaka a tsorace. Kaka ta ce, "Ni na ga jaraba, mata duk na so kullum fi sabilillahi ta shigo min ɗaki." Hidaya da ke kwance saman gado ta ce, "Kaka, to aiki fa za ta taya ki." Kaka ta kalli Hidaya da sauri ta ce, "Ta je can ta taya uwarki Rakiya aiki, ni ba ruwana, cewa ma zan yi a sallame ta ko zan daina ganin fuskar nan tata." Momi ta miƙe da sauri ganin Karime ta dawo ta ce, "Ya har kin zuba?" Karimen ta ce, "Korata ta yi wallahi, har cewa ta za ta sa a sallame ni." Momi ta zaro ido ta ce, "Me kika yi mata?" Karime ta ce, "Ban mata komai ba wallahi. Haka nan kin san dama ba ta so na." Momi ta ce, "To baki bata haƙuri ba kika fita ke kuma?" Karimen ta ce, "Cewa ta ba ta son gani na." Momi ta zauna ta yi tagumi tana tunanin to yanzu ya za a yi ta samu ta juye maganin nan cikin kayan shayin Hidaya. Ta kalli Karimen ta ce, "Ba ni kayana ki fita." Karime ta fidda kullun cikin rigarta, kin amsa. Momi ta ce, "Ajiye min kan kujera." Ta ajiye. Momi ta ce, "Je ki, sai na neme ki." Fita ta falon, Momi ta bi ta da wani kallo. Leda ta ɗauko ta rufe maganin da shi. Tana yatsuna fuska, sannan ta ɗauka ta wuce ɗaki. A ranar Momi ta shiga ɗakin kaka ya yi sau 5 kafin yamma. Fitar ta na ƙarshe kakan ta yi mitsi-mitsi da ido ta ce, "Da ƙyar idan matar nan tana da gaskiya. Na lura tun safe take min zarya kamar mai naƙuda. Ni dai bari Ahmadu ya dawo in ji dalili gaskiya. Allah na tuba, duniyar nan yanzu ko wanda kuka fito ciki ɗaya ka ga ne maka zarya babu dalili, to ka yi ta kanka kawai." Hidaya dai na ɗakin tana jin abin da kakan ke cewa. Kaka ta miƙe ta ƙwalo ma Sajida kira. Sajida ta taho da sauri ta ce, "Gani kaka." Kaka ta ce, "Kasko za ki ɗauka."
Ki je duk inda za ki samo gawayi ki hura min garwashi ki kawo min yanzun nan. Sajida ta ce, to sai dai in je kasuwa yanzu a siya garwashin. Kaka ta ce, to ni dai bani da kasko, bani da ko sisi, tafi ki kira min Maryam. Sajida ta ce to, sannan ta wuce. Ba a ɗau lokaci ba sai ga Maryam tana murmushi, ta ce, gani kaka, aiki za a yi miki? Da sauri kakan ta ce, a'a, aikin me kuma kamar kuturwa? 500 zaki ba Sajida, za ta je min kasuwa yanzu. Momi ta ɗan juya lokaci ɗaya ta ɗaura fuska, sai kuma ta ce, anya za a samu kuwa? Da yake jiya da na je can gida na kai Salima asibiti, to babu kuɗi wajena yanzu. Kaka ta ce, to kira min Amadu, shi ba zai rasa yadda zai yi da ni ba. Momi dai bata ce komai ba. Kaka ta ce, kira min shi da wayarsa. Barin ɗakin Momi ta yi murya can ciki ta ce to. Tana tsaye daga bakin ƙofar ta ta kwalo ma Sajida kira. Sajida ta taho da sauri, Momi ta jefa mata 500 ɗin fuska a murtuke, ta shige falon ta ta kulle ƙofa. Sajida na dawowa da gawayin ta rura ma kaka a kasko, sannan ta kai mata a ɗakin ta. Kaka na zaune tsakar ɗakin ta baje kayan wani tsohon jarkarta. Kullum magunguna ne iri-iri, kai ka ce boka ce. Sajida ta ajiye kaskon saman tiles ta ce, gashi kaka. Kaka ta ce, Allah ya maki albarka. Ta ce amin, sannan ta fita. Kaka ta zuba uban turaren icce a wutan. Tuni Hidayan ta miƙe ta fara tari, ta ce, kaka, miye shi? Kaka ta ce, to haka kawai aka ce maki zan zauna a kashe ni? Jiya fa wani mummunan mafarki nai. Hidaya za ta fita ɗakin, kaka ta rufe ƙofar ta ce, to ko dai ke maiya ce ba mu da labari. Hidaya ta fashe da kuka ta ce, kaka, yana shiga hanci na. Kaka ta ce, ai dama ta nan ɗin zai shiga, ina za mu tsaya a cuce mu. Kowa fa ya lalace da mugun abu a zuciyarsa. Tun ina gidan mijina nake tsare kaina. Rakiya ma idan ta dawo daga gantalin aikinta sai ta zo in ɗibar mata. Ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya ne fa. Hidaya ta toshe hancinta, kaka na ta surutunta tana ƙara cika iccen cikin wutan kaskon, sai da ta tabbatar ya ratsa ko ina na jikin ɗakinta sannan ta fitar da shi falon ta ajiye. Ta ce, to dama kada wanda ya ɗauke min kayana a nan. Mami ce ta buɗe ƙofa da sallama, ana tana shigowa ta fara yatsina fuska dan hayaƙi ya cika ko ina. Ta ƙaraso gun kakan ta ce, meye wannan ɗin kaka? Kaka ta ce, ke ma idan za ki samo leda in ɗibar maki ki samo, duniyar yanzu ba gaskiya. Maryam ma idan ta ga tana so ta samo leda in ɗibar mata. Ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya ne. Mami ta gaida kaka za ta wuce, kaka ta ce, yau Rakiya, dama ina jiran ki dawo ki gaya man me wannan mai aikin taki take tsinana maki a gidan nan. Mami ta juyo ta ce, a'a, ba komai, kawai dai suna aikin gidan ne tare da ɗayar mai aikin. Kaka ta ce, to a gaskiya ki sallame ta. Sajida kawai ta ishe mu a gidan nan. Baki ga ba kullum fa na so take, ƙazama ce fa, da ƙyar idan ruwa na taɓa jikinta. Haka kawai wata cuta ta je ta kama mu ta dalilin ta bayan mu duk muna wanka muna tsafta. Mami ta yi murmushi ta ce, na ga kamar aikin yema Sajidar yawa ne. Kaka ta ce, sai a samu wata mai tsaftar mu, amma a gaskiya a sallami wannan. Idan ko ba haka ba ni a sallame ni. Mami na kallon ta ce, ta maki wani laifin ne kaka? Kaka ta ce, ai ko ɗaya, kawai na gaji da ƙazantar ta ne. Mami ta bata kuma ta ce bata ce komai ba, ta juya ta nufi ɓangaren ta. Da daddare Abba na falon sa sai ga kaka ta shigo da sallama. Momi da ke yanka masa watermelon ta ce, sannu kaka. Kaka ta zauna ta ce, yauwa Ahmadu, ashe ka dawo? Ya ce, eh, na dawo. Ina yini? Ta ce, dama zuwa na yi na ji wa ke biyan kuɗin aikin matar da Rakiya ta ɗauka. Ya ce, ai ita ke biya. Kaka ta ce, au haba, to bari in bar mata mai aikin ta kar ta kullace ni. Wai da cewa zan yi a sallame ta. Abba ya ce, ta yi wani abu ne? Kaka ta ce, o'o, kawai dai ni bata kwanta min ba ne, ga ƙazanta malam, amma tunda ba kai ke biya ba ai shi kenan. Ai Rakiyar ma mai kuɗin kanta ce, ba zaman banza take ba kamar wasu. Baka ga gidan wannan tsohon mijinta ba da Junaid ya kai ni shekaran jiya? Kai ka ce wani shugaban ƙasa ne. Momi dai ko kallon kakan bata yi ba, sai sauri take ta bar falon, ko yankan kirki bata ma kankanan ba. Ta miƙe ta ce, zan je in duba ruwan shayin da na sa a kicin. Daga haka ta fita. Kaka ta kalli kankana ta ce, dubi wani yanka da ta yi ma kankanan nan kamar baka tafiya. Shi dai Abba bai ce komai ba. Kaka ta ce, to ni dai na haɗa kayana tun ranar da ka min zancen tafiya gyaran idon Hidaya a Indiya. Abba ya ce, mutane biyu kacal za su je tare da ita fa.
Baba? Kaka tana kallon sa da kyau ta gyara zama ta ce, ban gane mutum biyu ba. Suwa da wa kenan mutane biyun? Ya ce, a'a, ba ni na ce ba, ka'idar wajen ne haka, doctor ne ma ke gaya min. Kaka ta ce, to ba sai ni da kai mu kai ta ɗin ba, ko akwai wani wanda ta haɗa wani abu da shi banda ni da kai? Abba ya shiru yana kallon ta. Kaka ta ce, to dama ai ni da kai ne dolanta. Ita Rakiya yaushe ta zo gidan, ko yaushe ta san Didaye da za a yi marmarin tafiya da ita. Shi dai Abba bai ce komai ba. Momi na fita sai da ta fara wucewa ɓangaren ta sannan ta fito da sauri. Ta dinga bin main falon da kallo kamar munafuka sannan ta shige ɗakin kaka ta kulle. Hannunta na rawa ta isa gun kayan shayin ta sauke gwangwanin madaran, amma ta rasa da me za ta buɗe na Milan. Kan firij ta hango cokali cikin kofi, ta tashi da sauri ta ɗauko ta buɗe gwangwanin ta ciro ledan da ke rigarta. Hannunta na rawa ta buɗe ƙyallen ta juye bakin kwantena ɗin cikin gwangwanin ta gauraya da cokali sannan ta rufe gwangwanin ta mayar inda yake ta tashi ta goge cokalin da zaninta shi ma ta mayar cikin kwaf ɗin. Gaba ɗaya a rikice take ta fice daga ɗakin kamar za ta tashi sama. Sai da ta shiga falon ta sauke wani ajiyar zuciya ta juya tana kallon yaranta ta ce, uban me kuke jira ba ku tafi kun kwanta ba? Maza a kashe min TV tunda ban ce ku lalata na ɗakin ku ba. Sai da suka fita falon sannan ta wuce cikin ɗakin ta tana wani murmushi. Washe gari da sassafe kaka na share sharen lungu da sako na ɗakin ta, ta ɗauke gwangwanin madarar da Milan ta taɓa baki ta ce, mayyar ma bata sha shayin jiya da daddare ba, dama fa gulma ce. A gidan uwarta da ubanta ina za ta samu haka? Ita dai kawai ta samu ɗana sai kashe mata kuɗi yake a banza a wofi, saboda ita abubuwa da yawa an daina min ta sa sai maneji muke yi. Ga uban kuɗi za a je a gyara ƙaddarorin idanun nan nata da kwanaki kaɗan. Mu dai kawai Allah ya ba mu lada, ba fa dangin iya balle na baba. Tana ajiye gwangwanin Milan ta ga murfin ya faɗi, ta ɗau murfin tana kallo da mamaki, can ta ajiye ta ce, ikon Allah, ni fa na haɗa mata shayin jiya da yamma, to wane ɓarawo ne ya zo ya buɗe ya sata ya manta bai rufe ba? Gashi har Milan ya yi ƙasa. Ni dai ba haka na bar sa ba wallahi, sata aka fara yi gidan Ahmadu bani da labari. Ajiye tsintsiyar ta yi ta fice daga ɗakin, direct falon Abban ta nufa ta ƙwanƙwasa ƙofa. Momi ce ta fito. Kaka ta ce, Ahmadun fa? Momi ta ce, yana ciki. Kaka ta ce masa gani a tsaye. Abba na fitowa kaka ta ce, Ahmadu, wallahi shigar min ɗaki aka yi aka yashe min Milan Hidaya tas, yanzu fa sai a ce ni ke shanyewa, ba ko da ba a fili an gaya min ba a yi ta zagina a zuciya. To gaskiya ni dai a san matakin da za a ɗauka yanzun nan. Momi da hankalinta ya mugun tashi ta ce, ikon Allah, to bari in ɗebo na wajena sai a ƙara mata a kai tunda ya yi ƙasa, ba abin tada hankali ba ne. Kaka ta ce, o o, ba wani ɗebo naki da zaki, to ma waye ya ɗiba sai ya maido, to waye ya ɗiba sai ya maido shi. Wallahi zan fara ta kan masu aikin nan tas, sai na bincike kayansu don na san ba shan lokaci ɗaya za su yi ma Milan ba, ɗiba za a yi a leda a ɓoye, kai har kayan Didaya ma sai an bincika da nasu Rabi'a. Tana faɗin haka ta nufi ɗakin masu aiki tana ƙwala ma mami kira ita ma ta fito. Kayan Sajida ta fara dubawa ta zazzage gaba ɗaya Ghana must go ɗin bata ga komai ba. Kaka ta kalli Karime da ke ta zufa ta ce, ke ina jakarki? Kariman ta nuna mata Ghana must go ɗin. Ba komai ya sa hankalinta ya tashi ba sai kullun madara da Milan da momi da take ɗiba a leda idan momi ta ce ta je ta haɗa shayi. Har na mami ma tana ɗiba. Sannan ga kullun soyayyen nama na jiya da ta ɓoye a kayan. Ga kuma cornflakes a leda shi ma duk ta ɓoye. Kaka ta yatsuna fuska tana zaro kayan kamar kashi tana ajiyewa ƙasa. Da ledan naman ta fara cin karo. Ta kunce ledan ta saki salati ta yar a ƙasa tana kallon naman. Momi ma zaro ido ce tana kallon naman. Kaka ta ci gaba da zaro kayan sai ga ledan cornflakes. Kaka ta ƙara ƙwalo ido ta ajiye cornflakes ɗin. Ta ci gaba da zaro kayan sai ga ledan Milo sannan madara. Kaka ta wani dariya irin na boss. Mami ma na tsaye bakin ƙofa ta kasa cewa komai. Kaka ta ce, in ji dai kun tabbatar cewa ba banza nake ba yanzu.
Duk wanda Allah ya ɗaukaka ya riga da ya ɗaukaka sa. To a kira Ahmadu shi ma ya gane ma idansa. Na san da na je na same sa na ce gashi gashi, ransa cewa zai yi to o Allah ya haɗa ni da fitinanniyar uwa. To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya. Momi ta ce.